Muna afuwa, ku haƙuri. Mun matsa ba abin da
Samun masarautu a birnin Kano tarayyar Najeriya. Birnin Kano ma ba a bar su a baya ba, inda garin Tokarawa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa suka amfana da masarautu kimanin 16. Ahmad Sani Bawa Barista shi ma na ɗaya daga cikin wanda aka naɗa a wannan masarautu da aka naɗa a wannan yanki na garin Tokarawa. Kuna iya kallon gagarumin taron da ya gudana a wannan guri. Su ma ƙabilun da ke tare da al'umma a wannan gari na garin Tokarawa da mafarauta sun ba da gudunmawa ta musamman domin taya murna a wannan gagarumin biki da aka yi. Mun samu tattaunawa da mutane daban-daban inda suka shaida Hausa Bakwai farin cikin su da jin daɗin su da wannan gagarumin biki da aka yi nan ɗin wannan masarautu. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawar da muka yi da su a wannan guri.
Yawa. Kawara. Sun yi magana, ni abin da za mu ce sai dai mu godiya kuma da Allah ba ku.
To da farko suna?
Sunana Ahmed Jamil Muhammad.
To me za ka bayyana game da wannan taro da aka yi naku?
Farin ciki da Allah ya kawo wannan sarauta ta mai girma Jarman Tokarawa. Kuma ina taya shi murna wannan rana da Allah ya nuna mana, muke masa fatan Allah ya bashi ikon riƙe wannan kujera mai girma ta Jarman Tokarawa. Sannan kuma mu ma da suka halarci taro muna musu fatan alheri. Wanda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah kuma ya saka kowa da alkhairi. Na gode, na gode.
Kuma da izinin Allah, sakamakon wannan sarauta, already mun yi shawara NDHS International cewa za a kawo wa Tokarawa tallafi na ba da maganin malaria da typhoid kyauta. Sannan kuma za a zo za a ba da tallafin marayu kyauta duk da sunan barista, domin daman barista shine legal advisor na ƙasa na ƙungiyar taimakon tallafawa al'umma na ƙasa. To sakamakon wannan arziki, in Allah ya soya da ya ringa shigowa Tokarawa, alfarma ta ringa shigowa Tokarawa ba lokaci babu gaggautawa in Allah ya soya da. Kuma za mu ƙara gayyata ku lokacin da za a ƙaddamar da wannan shirin nan kaɗan ba da daɗewa ba in Allah ya soya da. Sannan da izinin Allah duk wani abu da ya kama na kyautatawa, mun san barista yana wajen nan, ya zama bangon gabas, bangon yamma, bangon da mutane suka zo daga faɗin ƙasar nan ko ina da ko ina, yadda suka zo lafiya Allah mai da su gida lafiya. Wannan ya nuna barista na mutane ne, saboda ba ƙasar da ba jihar da ba a zo ba, har daga Nijar wasu sun zo, daga Kamaru wasu sun zo, daga Chadi da sauran ƙasashe na duniya an zo wannan naɗin sarauta domin barista. Allah ya Ubangiji ya ƙaro alkhairi, Allah kuma ya ƙara buɗa masa, Allah ya kare mu da karewarsa. Allah fitintunin da suke damun ƙasar mu, Allah Ubangiji ka shiga lamuran nan. Jama'a mu ci gaba da addu'a, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi a rayuwar mu baki ɗaya. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mukamai wanda a cikin ikon Allah mu 16 ne. To muna jinjinawa masarauta da wannan ƙoƙari, kuma ba zan yi gazan ƙasa ba. Bayan Allah da suka zo cikin wannan tafiyan, to za mu ce Allah muka bi, Allah ya kawo bayansa su bi mu. To muna godiya musamman Ambassador Ibrahim Bala Aboki, wanda ya jajirce safa na dare tun da aka ce aka yi wannan appointment yake ta kai kawo don ya ga wannan abin ya zama success. To Ubangijin Allah ya saka musu gabaki ɗaya da alkhairi.
Amin.
Muna kai gaisuwa kuma ga mahaifiyata wanda ita ce gatata. Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin. Amin.
Sauran 'yan uwa da su zo da kan gari, wayansu daga jihar Numan, wayansu daga Bauchi, wayansu daga Abuja, wayansu daga Makurdi, wayansu daga Jos da sauran dai gurare wanda dama ba zai bani ba ambaci kowa. To Ubangijin Allah ya saka mu wannan 'yan uwa da suka yi wannan zumunci, inda Allah ya kawo kuma abokanan arziki su Alhaji Adamu, su Abdulmanafi da sauran su Malam Gwani, Wanda yake kakana da sauransu a nan unguwa, Malam Gwani, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Sauran abokanai da suka zo wannan guri, Ubangiji wanda ba ambata ba ambata, Allah ka san su. Allah ka shige musu gaba, Allah kuma riƙo musu. Muna godiya da wannan lokaci.
Amin.
Allah ƙara nisan kwana mai albarka.
Amin.
Allah ya sa mabuɗin tafiya lafiya ne.
Amin.
Wannan shine takaitaccen abin da
Menene albishir ɗinka ga al'umma?
Insha Allah nan ba da daɗewa ba, da zarar an kammala naɗa waɗannan bayan Allah da muke tare a nan waje, za su fito domin gabatar da wannan taro kamar yadda ya kamata. Da Allah muna jan hankali duk wanda ba shi da wani abu da yake gudanarwa a cikin wannan fili, da Allah a yi haƙuri a koma waje. Duk wanda ba shi da wani abu da yake a cikin wannan filin taro, don Allah ya yi haƙuri ya koma waje. Ba ma buƙatar kowa a gaban waɗannan manyan baƙi. Su kansu jami'an tsaro muna jan hankali da Allah a rabu.
Ta ranar Asabar. An yi man sarauta ta sarkin yaƙi Tokara, ta garin Tokarawa. Wallahi tallahi na ji farin ciki da daɗi irin wanda gaskiya ban taɓa jinsa ba. Saboda na ga jama'a, sarki kuma dagacin Tokara, Allah ya masa albarka.
To wane yunƙuri za a ganin taimakawa wannan unguwa ta Tokarawa da wanda ba su da kuma taimakon da aka samu?
In Allah ya yarda mun ɗau alƙawari, in Allah ya yarda duk irin abin da ya taso wannan ci gaban Tokarawa da taimaka ƙananan ƙarfi, insha Allahu in dai da abin da za a insha Allahu za mu iya
An sha shagulgulan biki a wannan gagarumin biki da aka yi naɗin waɗannan masarautu 16 a wannan gari da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a birnin Kano. In ba a manta ba dai, birnin Kano tana da sarautu kusan guda biyar. Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano, Najeriya.